Izala ya fi ainihin bayyana a tsakanin Bauchi da Gombe, a inda aka rinka fitowa ƙarara mutum ya bayyana ya shiga ƙungiyar Izala, kuma a fito ƙarara a nuna mishi baƙar ƙiyayya gaba da gaba a cikin dangi. Akwai wanda na san an nuna mishi baƙar ƙiyayya har bayan ya mutu, an nuna wa 'ya'yan shi baƙar ƙiyayya wadda an yi watsi da su har zuwa yanzu sakamakon waccan ƙiyayya. Ahlus sunnan Bauchi, ga duk wanda ya san su, wallahi tallahi ya san da gaske suke yi, kuma ba sa kwana. In ma ka bi gaskiya ne a tafi tare da kai, in ma ka rabu da gaskiya tuni an manta da kai. Don haka zan ɗauki Bauchi a matsayin misali. A lokacin da aka zo za a buɗe masallacin can na Gwallaga, malamin da nake gaya muku ko a ɗazu na buga mishi waya shine aka naɗa limami. Malami ne, masanin fiƙihu ne, masanin sunna ne. Sunan shi Malam Gida da Umar. Da aka ainihin zauna da shi domin tattaunawa dangane da abin da ya shafi kafa wannan masallaci na ainihin wato Juma'a, babu shakka za ka yi mamakin irin abubuwan yadda suka faru. Don a lokacin ta kai hatta Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah ya gafarta mishi, ya fita daga wancan matsayi da Malam Ismaila Idris ya sashi. Domin gaskiyar lamari, akwai wata jimla wadda yake sai kun karanta ta za ta ba ku dariya daga yadda muka tsara ta. Wato Malam Ismaila Idris a lokacin sai zama kamar direba ne na mota wanda yake bi yana ɗiban fasinjoji suna sauka yana tafiya har sai ya ƙure wannan tsawon titin. Haka aka rinka tafiya. Ana tafiya sai wane ya shigo. Idan ya shigo aka tafi, aka tafi, aka tafi, ya ji Malam Ismaila Idris ya yi mishi ɓari a inda yake cin abinci, sai a ga ya ɓalle. Misalin wannan shine shi Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba. Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba shine Malam Ismail Idris ya sa a matsayin uban ƙungiya na ƙasa. Amma kafin tafiya ta tafiya sai ya koma gefe guda. Ya je kuma suka haɗu da waɗannan limamai da waɗannan malamai da su DPO da kwamishinonin 'yan sanda da sauransu. Aka fara takun saƙa a kan ba a yadda a yi sallah a masallacin Juma'a ba daban da wanda ake a na sarki, kuma in an yi sallar babu sallar. To Malam Gida da Umar ɗin nan, ina tabbatar maka da cewa ƙwararre ne dangane da fiƙo, domin ga yadda hira ta bayyana da shi, mahaddacin Muktasar ne, don da ka yake jawo Muktasar. Ko a waya muke hira da shi, da ka yake jawo ta. Sakamakon wannan, malaman da aka tara a fada, ya je rinka jawo musu nassoshi na Muktasar, aka rasa yadda za a yi. To sai tafi ƙarfin malamai, sai suka yi shiru. Sarki dama da malamai ya dogara, to an yi silencing malamai, malamai an ƙure su, saboda haka sai suka yi shiru. To ya rage a lokacin nan? Sai DPO sai ya ɗauka. Da DPO ya ɗauka shine magana te magana. Ya ce mishi, kai ba musulmi ba ne? Ya ce shi musulmi ne. Yake tambayar DPO, baka zuwa sallar Juma'a? Ya ce yana zuwa. Ya ce to in har kana zuwa sallar Juma'a, me yasa za ka ainihin hana a yi sallar Juma'a? Sai ce wallahi in kuka yi sallar Juma'a, bari ka ji abin da na yanko da Hausa shi, da Hausa ya faɗi don da Hausa ake magana. Ya ce za a yi tashin hankali mai tsanani idan kuka yi sallar Juma'a. Ka ji abin da ya faɗi da Hausa, abin da shi DPO ya faɗi kenan. Sai ainihin Malam Gida da ya ce mishi, ka ce mishi, ka ce babu wani rikici dangane da sallah, to me ya kawo ka ce za a yi tashin hankali? Kai ba musulmi ba ne? Ya ce shi musulmi ne. Kana zuwa masallaci kana sallah? Ya ce yana zuwa. Ya ce to ka taɓa ganin an yi tashin hankali a masallacin Juma'a? Ya ce bai taɓa gani ba. Ya ce to me zai kawo tashin hankali? Ina fata an gane. Dattijo ne mai fasaha, don ya kai wajen shekara 70 ko da wani abu a yanzu da nake magana. Amma a wancan lokaci kaga in na ce shekara 70 yanzu, in ka cire shekara wajen 35 nawa kenan kaga? Yawwa, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Ina fata an gane. Su ne matasa a lokacin nan, duk wata aya za su jawo ta. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ƙarshe dai jama'a, malamin nan ni da shi yake gaya mini, ya ce wallahi da ya tashi shirya huɗubar Juma'a sai ya shirya huɗuba huɗu.
Na ce mishi, "Akramakallahu, me yasa?" Ya ce yawwa, ya shirya huɗubar Juma'a guda huɗu ne, kuma ya samu wasu waɗanda ya san kowane ɗaya zai iya karanta kowane ɗaya. Ya ba shi kwafi ya je nazari. Zai je ya hau mimbari ya fara sallah. Idan aka kama shi, to wani ya tsalle ya ci gaba da tashi ya hau mimbari. Ya ce kafin dai a gama kame su gaba ɗaya, yadda za a yi a gama huɗubar. Ya ce haka ya shirya hudubobin shi guda huɗu. Ƙarshe dai jama'a, sallar Juma'a ta farko ta tabbata a wannan ainihin wato masallaci na Juma'a a ranar Juma'a 8 ga watan Jun 1979 a masallacin Gwallaga. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Daga ƙarshe dai DPO ya kunyata. Sunan DPO Alhaji Umaru, ɗan asalin garin Fanshin ne na jihar ainihin Plateau. Kaji abin da ya faru. To me biyo baya? Sai aka zo aka kama ainihin Malam Gidado da shi da ainihin Ismaila Tahir, wanda shi Ismail Tahir ainihin yana ɗaya daga cikin shugabannin agaji, wanda ina tsammanin yanzu da aka yi sulhun shine aka sa shugaban ainihin wato 'yan agaji na ƙasa. Ina tsammani domin akwai hannun shi a cikin registration da ainihin aka baiwa ƙungiyar Izala. Don haka aka ce na daga cikin adalci yanzu tun da an yi wannan sulhu a ɗauko shi a ɗora shi a matsayin ainihin wato shugaba na 'yan agaji. To da shi da Ismaila Ibrahim, shi kuma Malam Ismail Ibrahim shine limamin Izala na babbar kasuwar Bauchi a lokacin nan. Sai Mustapha Ahmad, shi ko ɗan jarida ne. Sai Baba Muhammad, wani tsohon ma'aikacin gwamnati ne amma yanzu ɗan kasuwa ne. Sai Malam Musa Sambo, sai Malam Ibrahim Yakubu, yana ɗaya daga cikin malamai. Hakanan sai Malam Garba, aka kama su aka sanya su ainihin a cikin sel. Amma shi Malam Gidado, tunda shi ne limami, sel ɗin shi daban da aka tafi police station. Haka dai aka je aka ci gaba da wannan shari'a. Ƙarshe, kamar yadda shi Malam Gidado yake gaya min, shari'a ta shari'a har ta watse da kanta, suka yi nasara. Allah Maɗaukakin Sarki kiyaye. Wannan kaɗan daga cikin gwagwarmayar da waɗannan malaman suka sha kenan domin tabbatar da ainihin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda ɗazu nake mishi albishir, yana da 'ya'ya guda biyu yanzu suna Kuwait suna karatu. Yake cewa dukkansu da suka gama sakandare sun haddace Ƙur'ani kaf. Na ce wallahi Allah ya yi muku sakamako ne kyakkyawa da gwargwadon kyakkyawan aikinku, kuma Allah ba zai taɓa wulaƙanta ku ba balle ya wulaƙanta aikinku. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.